To Yahudawa ma da imani da su gashi sun fara turke shi. Kuma ya san ba Yahudawa suka halicce shi ba. Ko ba Yahudawa suka zaɓe shi ba. Ko ba Yahudawa suke da kuɗin ƙasar nan ba. Kuɗin ƙasar nan na 'yan ƙasar nan ne. Kuma wai ba Yahude zai tsallako of all my country Faransa ta zo su tana neman biliyan dala biliyan 6. Tana magana cewa ga waɗanda suka tarwatsa ta ko kuma suka salwantar da ita ko ma menene dai. To wannan fa so mun taɓa ne. Kuma trillion dollars ne fa muke magana yanzu. Wanda Allah kaɗai ya san adadin kuɗin da aka sata tsakanin 'yan ƙasar nan da iyayen gidansu Yahuda da Nasara. Fararen Yahudawa da baƙaƙen Yahudawa. Saboda haka nake fatan cewa idan akwai masu imani, to su san cewa wannan tafiya ce ta fara, za ta zo kan kowa da kowa tun daga nan duniya.
Da batun gayyatar da aka yi wa tsoffin shugabannin Najeriya ga waccan ƙasa dangane da batun kuɗin wutar Mambila, waɗanda kusan na iya cewa waɗannan shugabanni, wato shi Olusegun Aremu Obasanjo da shi General Muhammadu Buhari mai ritaya, duk abokanka ne. Shin me za ka tofa akan wannan gayyata?
To ai wannan misali na launin da so mai muka magana yanzu. Shi Allah ina nusar da mutane daga lokaci zuwa lokaci abin da ka iya faruwa bacin abin da yi bayani ƙarara Alƙur'ani mai tsarki. Waɗansu in ma ba sani ba, sai Allah ya kawo wani abu da za a zo a ce ai ga dalilinsa. Kamar yadda muka bayani cewa Annabi ya ce matuƙar al'umma suna yin zina, za a yi annobar mutuwa. In suna tauye mudu, algus, Allah zai kwashe albarkar ƙasa. Idan suna saba alƙawari, maƙiyansu za su rinjaye su. Idan ba sa yin zakka, mawadatan su ba sa yin zakka, ko ba sa ba wanda Allah ya ce su baya, Allah zai sauka musu da yunwa da fari. Idan ba sa yin shari'a da littafin Allah mai tsarki, za su ga ɗimuwa. Saboda haka ai ka ga wannan, ko mutum bai imani da Allah ba, to Yahudawa ma da imani da su gashi sun fara turke shi. Kuma ya san ba Yahudawa suka halicce shi ba. Ko ba Yahudawa suka zaɓe shi ba. Ko ba Yahudawa suke da kuɗin ƙasar nan ba. Kuɗin ƙasar nan na 'yan ƙasar nan ne. Kuma wai ba Yahude zai tsallako of all my country Faransa ta zo su tana neman biliyan dala biliyan 6. Tana magana cewa ga waɗanda suka tarwatsa ta ko kuma suka salwantar da ita ko ma menene dai. To wannan fa so mun taɓa ne. Kuma trillion dollars ne fa muke magana yanzu. Wanda Allah kaɗai ya san adadin kuɗin da aka sata tsakanin 'yan ƙasar nan da iyayen gidansu Yahuda da Nasara. Fararen Yahudawa da baƙaƙen Yahudawa. To kuma muna sa ran duk in Allah da ni da kai ba za mu mutu ba sai mun ga an fara karɓo mutanen a duk dukiyar nan gaba ɗaya, kuma an karɓo mafi yawanta, in ma ba duk gaba ɗayanta ba. An hukunta duk wanda suka kowane irin laifi na irin wannan abin da suka mana ta'anni, suka jefa mace musiba da bala'i, suka zo suka gwammace su je su bi Yahuda Nasara akan bin Allah da tausayin bayan Allah. Saboda haka nake fatan cewa idan akwai masu imani, to su san cewa wannan tafiya ce ta fara, za ta zo kan kowa da kowa tun daga nan duniya saura kowace ƙasa. Kuma duk ƙasar da ka sani da Allah ya ƙaddara akwai kuɗin Najeriya da ɓarayin shugabannin Najeriya suka je suka ajiye a can da sunan kadara, ko a banki, ko a kamfani, ko a wata masana'antu, ko ma a kowane irin abu ne, ko gidaje, ko ma wata irin kadara ce, in dai su shugabanni na ƙasar nan ta hanyar sata suka samu, sun fi kowa sani. Matuƙar ba su ƙoƙarin su tattaro su kawo mana kayan ba, kuma su tabbatar cewa mun zamar da mutanen suke mafiya tsarki a cikin su za a danka wannan amanar wannan dan su ba kowa da kowa haƙƙinsa, ba kuma iri irin su wanda za a ce ja ya faɗo ja ya ɗauka ba, kamar inda ake ƙwatowa daga hannun ɓarayi ko ɓarayi su sake sacewa. Saboda haka idan aka yi wannan shi ne za mu yadda akwai masu ƙauna masu irin wancan ƙasashe. Amma duk ƙasar da ba su damu da kuɗin da aka sata ba, ba da da mutanen da take riƙe da su, mutanenmu da za mu zo mu hukunta su a nan ba, to ba mu da wani kowane irin dalili za mu yarda cewa ƙasar nan muna da alaƙa da ita, ko tana ƙaunar mu, ko wani abu na bilateral, ko wani abu na me ake cewa Na tsakanin ƙasa da ƙasa, magana ce ta ba ƙasar take so suke so ba, 'yan ƙasa suke so, ɓarayin ƙasar suke so. Saboda haka magana ce mu in Allah ya yarda, tunda ba Kano farau ba, za mu ga duk yadda za mu yi mai yiwuwa mu ga mun haɗa kanmu ta farkin tsarin Allah, mu nemi kyakkyawan haɗin kai na daga bayin Allah masu tsarkin imani, mu ga cewa ba taimakawa azzalumai da maƙiya Allah za mu yi ba, a'a, ƙoƙari za mu ga mun taimaki bayin Allah da aka zalunta, a ga cewa da mu da mu kanmu da duk ire-irenmu da aka yi wa kowace irin illa, tun daga ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa tarayya zuwa ko ina da ina, mu ga yaya za a yi mu samar da duk irin yanayin da muke buƙata na ƙwato duk irin abin da ke akwai, kamar yadda muke ta fafutukar cewa sai an yi raddin mazalim, raddin mazalim, raddin mazalim, a ƙwato duk abin da ke akwai na daga irin abin da ke na haƙƙin mutane. Dan duk duniya da kowa ya yarda magana ce ta kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na kowa da kowa. To mu tabbatar duk wani salwanta ɗin nan an biya diyarsa daidai da yadda Allah yake a riƙa biyan diya ta wanda aka salwantar wa da irin wannan ɓangare na rayuwarsa, ko na rayuka, ko na lafiya, ko na dukiya, ko na mutunci, ko na addini. Saboda haka magana ce na yanzu idan akwai malamai bayin Allah, saɓanin yadda ake tunanin wai za a zo a ɗaure wa gwamnati ta ci gaba, ba wata gwamnati ta ɗore akan zalunci, ba wata gwamnati za ta ɗore akan zalunci. Wannan so mun taɓa ne kamar a sinima ne a yi samfoto a ce ko za a yi nuni fim da za a yi gobe ko jibi. Wannan wani abu ne wanda yake za a nuna muku misali a duniya ma za a iya yin wato fatashe, a zo a fito da kai da tsirara duk abin da kai da wanda ka tuna da wanda ka manta, a zo a nuna maka, kuma duk duniya ta sani ashe kai ɓarawo ne, ɗan iska mara mutunci, da ana ganin ka gashi gashi gashi. To kuma kafin mu je gurin Allah ka ga ta ƙarshen ƙarshen tuka tiki tik.
To mun gode, Alhaji.